Yau ce ranar mental health ta duniya, don haka ku zo mu tattauna alamomin depression guda biyar. Depression wato cutar damuwa, cuta ce da take damun mutane. Wasu sun san ma depression ne, wasu ma ba su san depression ɗin bane, amma suna fama da shi. Wasu za ga tsadar rayuwa ce da yau ta kawo musu depression, wasu abokansu ne, abokan zaman su ne suka casa musu depression, wasu kuma za ga faɗuwa jaraba ne, kowa da dalilin da yake jefa shi cikin depression. To, ga alamomi biyar da ke nuna cewa fa kamar kana cikin depression. Mataki na farko shine low mood. Ka ji gaba ɗaya kai baka cikin farin ciki, mood ɗinka gaba ɗaya yayi ƙasa sosai, kana cikin wani baƙin ciki. Abu na biyu, loss of interest or pleasure. Abin da kake da kana jin daɗin shi, ka ji gaba ɗaya baka jin daɗin shi, baka son yin shi. Takaice dai ka rasa me ke maka daɗi. Sai na gaba, changes in appetite and weight. Ka ji haka kurin kana yawan cin abinci ko kuma kana son cin abinci babu gaira ba dalili. Wani lokacin kawai ka ƙara wata ƙiba babu gaira babu dalili. Ɗaya daga cikin alamomin depression shine yawan cin abinci. Sai na gaba, canjin lokacin bacci. Lokacin bacci ya zo ka kasa bacci, sai lokacin da ba na bacci bane ba kuma ka fara shirin yin bacci. Sai na gaba, ka dinga jin baka da energy, baka da ƙarfi, ka ji wata kasala tana danne ka. Sai na gaba wanda yana da matuƙar muhimmanci, ka dinga jin kamar kai abin kunya ne, ko kuma ka dinga jin gaba ɗaya baka da wata daraja. Ɗan abu kaɗan da bai kai ya kawo ba ka dinga ganin kai ne mai laifi, laifinka ne komai. Sai na ƙarshe, ka dinga tunanin zaka jiyo kanka ciwo ko ma ka kashe kanka, rayuwarka ka tafi da ita baki ɗaya. Likitan da ya rubuta ya ce kowa da depression yake san masa, amma waɗannan symptoms ɗin su ne kusan general symptoms. A taƙaice dai wasu da yawa daga cikin muna fama da waɗannan matsalolin, amma bamu da wanda zamu gayawa. Idan kana fama da irin waɗannan matsalolin, shawara ta farko da zan baka shine fa ka je ka tuntuɓi likita. Sannan kuma duk abin da ke kawo maka baƙin ciki a rayuwa ka ƙoƙarin rabuwa da shi. Ka daina haɗa rayuwarka da wasu da sauransu dai. Kada ku manta ku yi 'yan uwa da abokan arziki sharing domin su ma su ƙaru. Allah ya sa mu dace.